Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Zaki da yake tambaya Ahmad akan ‘'yar uwarsa Abijan, wane matsayi zai ajiye ta? Tambaya ce mai kyau, amma zai yi wuya Ahmad ya iya bada amsarta. Duk yadda aka yi bai san Abijan ba. Abin da ya gani a yanzu a faifan bidiyo bai kai ya yanke hukunci ba. Yana buƙata ya santa kafin ya nemi wajen da zai ajiye ta. Abu guda ɗaya dai bata kai Hidaya ba a zuciyarsa. Tana wani waje kusa da Taidara. Zan so na ganta, da Ahmad. Na ga yadda kamanninta suke a zahiri. Zan so na ga irin fasahohinta da murmushinta. Wannan ita ce amsar da Ahmad ya bashi kafin ya ƙara rufe ido ya shiga tunanin yaƙi da ke gabansa. Ƙururu sun yi shiri, amma shiri ba shi ne nasara ba. Kuma idanun duniya suna kan wannan yaƙi, musamman idan ta tabbata Makiru Abbas zai shiga yaƙin. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. A daidai wannan lokaci sun iso gaɓar gadar zare. Ɗan ƙaramin kwale-kwale ne, amma kuma duk iyakacin hankoron da ruwan yake ya kasa kifar da shi. Namun ruwa da aljanun dabbobi duk sun kasa matsowa inda suke. An yi tufaƙi, hatta manyan jirage wanda aka yi musu aiki na musamman ba sa iya matsowa kusa da doron ƙasa ta biyu. Dalili shine yawan ambaliya da ruwa yake yi wanda yake kifar da jirgi duk girmansa. Akwai wata katanga wadda ta taso daga bangon duniya ta zo ta ratsa ta cikin bango ta dangane da sashen Ekwatora. Idan ruwan yadda ke katangar sai kaga ya yi ambaliya ya dawo baya yana hanƙoro. Duk wani abu da ke gabansa sai ya kifar da shi, wala mutum wala jirgi wala aljan. Wannan ya sa namun ruwa manya masu ƙarfin izza suke taruwa a gindin katangar. In dai dabba ta isa sai kaga tana da guri a ƙasan wannan katanga. Sun zama kamar wasu masu gadin katangar, a yayin da kuma ita katangar take kore musu mutane da duk wani abu da zai iya cutar su, tana ba su mafaka. Su Ahmad suna matsawa kusa da katangar, manyan halittu suna tasowa saman ruwa a wani yanayi mai kama da barazana. Har yanzu babu wata dabba da ta yi ƙoƙarin haike musu, sai dai gurnani daga nesa. Akwai dodo, akwai aljanin kifaye launi daban-daban. Girman kowane kifi ya kai na ɗan adam, amma ba su da hannaye ko ƙafafu, sai dai jela da kaifafan ƙayoyi. Akwai wani jinsi na daban wanda girmansu ya ɗara na sauran. Farare ne masu fata irin ta dodo. Akwai gashi a saman kansu kamar mutane, amma banda wannan babu wani abu da za ka gani a jikinsu wanda ya kama da na ɗan adam. Kurum kakkaurar tsoka ce mara kyan gani a jikinsu, wadda tun daga nesa za ka ganta ta dunƙule a gurare da dama a jikinsu. Ga wasu ƙasusuwa masu kaifi a kafaɗa, kallo ɗaya Ahmad ya musu ya ɗauke kai. ‘Yan ruwa kenan, in ji Zakid. Kamar sarakai ne a nan, idan ka lura za ka ga sun koma can gefe sun tsaya. Ba za su taɓa ka ba in dai ba wani muhimmin abu kai ba, ko kuma su ga kana ta kashe ragowar namun ruwa. Ahmad ya haɗe gida cikin mamaki. Wai kana nufin idan na kashe wannan kifayen duk da ba 'yan ƙabilarsu ba ne, ba jinsinsu ɗaya ba, sai su shiga musu? Imana, in ji Zakid, zai yi wuya ka gansu in dai ba irin wannan wajaje ka zo na musamman ba. ‘Yan ruwa suna ganin duk wata dabba da take ruwa kamar a ƙasansu take. Yawanci suna jin mulki kamar na sarakunan mutane duk wanda ba sa magana. Kowane ɗaya a cikinsu yana iya kaiwa shekaru 500 zuwa 1000. Izza kuwa duk sun haura shekaru 5000. Ka ga waccan fatar da take jikinsu? Kada ka raina ta. Abubuwa kaɗan ne suke iya yanka ta. Waɗancan ƙasusuwan kuwa dafi ne na musamman. Idan son samu ne, kada ka taɓa bari faɗa ya haɗa ka da su, saboda suna da riƙo.
Ko da sun mutu ma sukan bawa 'ya'yansu wasiya akan ƙiyayya. Ahmad ya zare ido yana mamakin wannan halittu kamar mutane. Waɗannan ƙanana ne ba, in ji Zakir. Ahmad ya ƙara ya matse fuska. Girman kowace ya kai a haɗa su duk su ukun waje guda sannan a haɗa su da jirginsu. Amma duk da haka a ce ƙanana ne? Yanzu dai ba mu da lokacin tsayawa mai faɗa da waɗannan abubuwa. Mu kauce musu kawai. Kaga ga katanga can ina hango ta. Idan za mu iya kewayewa ta can gefen, ina ga zai fi mana sauƙi. A take suka amince. Suka kada akalar jirgin suka kuma zagaye wannan dabbobi ta baya yadda ba za su sha gabansu ba. Inda suka ci sa'a dabbobin ba su biyo su ba. Haka suka ci gaba da tafiya tsawon rabin sa'a. Sai da suka kusa ƙarasawa suka yi kicibis da wani gungun dabbobin kamar wancan. A yanzu ba su da damar kewayewa tunda a jikin katanga suke kuma dabbobin sun yi musu ƙawanya. In kuwa suna so su matsa to sai dai su shiga cikin ruwan. Wani abin haushi shine wannan gungun sun mafi wancan harzuka duk kuwa da babu abin da suka yi musu. Tun daga nesa suke kuka alamun kada fa a matso su. Wasu kifaye koraye sun fara matsowa inda suke. Hannun Ahmad ya fara narkewa zuwa walƙiya. Sauran ƙirs hannun Aradi ya sauka, Zakir ya yi sauri ya riƙe shi. Bari, idan ba so kake ku fara ƙiyayya da su ba, kaga wannan abubuwan idan suka fara ƙiyayya da kai, to hawa bango ma sai ya gagare ka. Duk wata dabba da ke kan ruwa sai ta zama abokiyar faɗanka. Kana ƙoƙarin faɗa da ururu, wasu abokan gaba marasa amfani sun ƙaru. Ahmad ya ja ɗan numfashi a hankali sannan ya kashe walƙiya. Yanzu dai me abin yi? Ba mu da sauran wajen guduwa. Ya za mu yi da su tunda ka ce ka a kashe su? Wa ya ce maka ba mu da wajen guduwa? Zaki ya ware hannu yadda ki ruwan da ke ƙasan jirginsu. Take ruwan ya dare gida biyu, jirginsu ya faɗa ciki, ruwan ya rufe da su. Kai, kurkukun bango za ka kai mu? Ahmad ya tambaye shi a wata murya mai kama da firgici. Eh, gwanda mu bi ta can, in ji Shata, idanunsa cike da magagi, da duka alamu bai gama watsakewa ba. Wataƙila kukan dabbobin ne ya tashe shi ko kuma ƙarar ruwa. Akwai haɗari a cikin kurkukun bango, amma duk da haka ya fi mai faɗa da wannan abubuwa, domin na san su ba su da daɗi. Ahmad ya ja kaurin numfashi. Irin sanyin da ya ji a lokacin da suka zo da Babara ya fara ratsa jikinsa. A wannan lokaci abin bai dame shi kamar a baya ba. Ji yake kamar ana yi masa susa ko kuma tafiyar tsutsa a kan fatarsa, saɓanin wancan lokacin da ya fara karkarwa. Ƙawanyar ruwa da haske ta kewaye su ta yadda ruwan ba zai haɗiye su ba. Suna tafiya suna jin sautin ruwan daga nesa. Wani lokacin sai wannan sauti ya juye zuwa gunji wanda yake nuna akwai dabba a kusa. Suka dai ci sa'a har suka karasa gaba babu wani abu da ya kawo musu farmaki. Maimakon su faɗa ƙasa kamar yadda ya faru da Ahmad da Babara a baya, inda suka faɗa cikin kurkukun, sai Zakir ya kira wasu ɗalasumai a ɓoye, jirgin nasu ya juya ya kuma hau kan ruwan ta baya inda ya ci gaba da tafiya kamar ma babu abin da ya faru. Ƙofa kuma da suka shigo ta rufe. Ta nan babu wata dabba da za mu tara, in ji Zakir. Su ma dabbobin suna tsoron shigowa kurkukun bango. Eh, haka ne, amma ka san akwai mutane a cikin kurkukun nan sama da shekaru 1000 ko? Kuma da dama daga cikinsu sun ƙera jirage sun kuma yi ƙoƙarin hawa sama domin su fita daga cikin kurkukun nan. Amma hakan ba shi da amfani, tunda idan sun je sama katanga suke tarawa a gabansu. Kai, na ji wasu daga cikinsu ma suna cewa katanga da take cikin nan kurkukun ta ma fita wajen tauri. Yanzu da ka shigo da mu, kana ganin akwai sauƙi? Eh, ni ma na ji wannan zancen, in ji Zaki. Ga shi dai katanga guda ɗaya ce, amma wasu suna ganin kamar katangar ta cikin wannan kurkukun wai ta fito wajen ƙwari. Sai dai bari ka jin gaya ma, duk hira ce kawai, katanga ɗaya ce da nan da waje babu wani bambanci. Kawai dai ka san fursunoni sun kasa fita saboda haka suke ganin Kamar wannan katangar tasu ta fito waje tauri. Amma idan ka lura za ka ga abun ba haka yake ba. Su ma mutanen da ke wajen sun yi ƙoƙarin ratsa katangar kuma ba su taɓa ratsa ta ba. Kuma sun fi ma mutanen da suke cikin nan yawa da kuma ƙarfi. Kaga kenan in dai wannan za a amfani da shi sai a ce ai katangar ta ma fi tauri a waje. Amma dai na mai tabbatar ma duk taurinsu ɗaya. Magana kawai ita ce yaya za mu fasa ta ta ƙarfin tsiya. Ahmad na jin haka Nusi ta faɗo masa. Idan haka hawa doron ƙasa ta biyu yake da wahala, to ta yaya take ƙoƙarin hawa? Wata guda dai da ya wuce lokacin Ahmad baya nan, Ururu sun buɗe ƙofofin doron ƙasa ta biyu saboda jinzida. Dalilin haka Nusi ta samu dama ta shiga. Amma yanzu dukkan ƙofofin a rufe suke, babu wata hanya da za su wuce. Shi kansa Ahmad da Zakir fama suke yi kan yadda za su nemi hanya su wuce. To Nusi yaya za ta yi kenan? Sai dai a kullum Ahmad yana jinjina wa kwamandansa. Wajen da babu hanya sai kaga sun samu hanya. Kada ka damu da ita. Tana tare da Micro Abbas, in ji Zakir, kamar ya san tunanin mai Ahmad yake. Amma ta yaya ka tabbatar suna tare da Micro Abbas? In ji Ahmad. Zakir ya yi ɗan murmushi. A zahiri ba ni da tabbas, amma ni na san abokina. Baya son tashi hankali, amma kuma babu wanda zai jawo wani abu da zai taɓa shi ya yi shiru. Da a ce Ururu ba su buga a jarida za su kashe Fatima ba, to da ba lallai ya yi wani abu ba ko kuma ya taso da kansa. Amma dai tun da Ururu suka buga a jarida, to ko zai wahala fa Makiru Abbas ya ƙyale. Sun san Fatima a wajensa ta taso kuma sun san alaƙar da ke tsakaninsu. Tun da suka yi haka, dama kamar ƙoƙarin takalarsa faɗa kawai suke. Kana ganin shi kaɗai zai iya ja da Ururu? Ahmad ya tambaya cikin tunani. Ya yi sauri ya ɗaga kafaɗa ganin Zakir ya haɗe gira. A'a, na san abokinka ne kuma na san ya daɗe. Amma dul Ururu ma ya daɗe kuma yana daga cikin Ashura, sannan kuma ba shi kaɗai ba ne. Bayan dul Ururu akwai Haruta da Maruta, duk da yanzu za mu iya cewa mun cire Haruta. Akwai ragowar mayaƙan Ururu da sauran kwamandinsu. Wataƙila har sarakunan Jinzidal za su kirawo domin su yi mana taron dangi. Kana ganin Abbas yana da ƙarfin da zai iya tare su? Zaki da ya ja dogon numfashi. Wanda ma wanda ka lissafa akwai Ibrahim Nil. Shi ne shugaban fannin kimiyya da bincike na babbar jami'ar Ururu da ke doron ƙasa ta farko. Na san wataƙila baka san shi ba. A lokacin ana gasar Jinzidal na gan shi kuma ina kyautata zaton zai taka rawa a wannan yaƙin. Yawancin aikinsa da na sani ya shafi kwafar fasahar ƙabilu ya ba wa Ururu ita. Har Umukli ya mutu yana jin haushin fasaharsa da Ibrahim Nil ya kwafa, yadda yake cewa ya sace masa ita ya ba wa Ururu. Ni ma ya kwafi fasahata, in ji Ahmad da sauri. Ban san yadda aka yi ba, amma na ga wasu mutum-mutumi na wata yarinya Uswaina. A da can na game da ita lokacin da Miyurata ta rabe a tsibirin Sido Ururu, kuma wannan mutum-mutumin nata suna amfani da Miyurata. Zaki ya fashe da dariya. Haha, hai tabbas wannan aikinsa ne ko kwanto babu. Ka san wani irin mutum ne shi. Kaga dai ba ɗan ƙabilar Ururu ba ne. Tadara ya taɓa gaya min ma asalinsa hadimi ne a ɗaya daga cikin gidajen Wilberforce na wancan lokacin. Ya fito ne daga wata ƙaramar ƙabila mai suna Nil. Ƙwaƙwalwarsa ita ce kawai ta ɗaga shi, amma ba kowa ba ne. Tun Ururu suna rena shi suna ganin ba zai iya ba, har ta kai babu wanda baya girmama shi, hatta Ashura suna girmama shi. A cewar Tadara, Ibrahim ya taɓa taimakon Hidaya a wani abu da ya shafi miyurarta.
Daga baya na tambayi Hidaya, amma ba ta gaya min haƙiƙanin me ya faru ba ko kuma me ya haɗa su. Kuma dai mai Ibrahim Nil yana da hatsari, yana da sa hannu a yawancin ƙarfin rundunar Ururu da ke sama. Kaga zuwansa wannan yaƙi tabbas zai taimaka musu. Kuma akwai Yarba Ururu, wanda shi ne ya maye gurbin Uzina Ururu da ka kashe. Ragowar kwamandu ukun da ke rundunar Ururu su ne Salsandul Ururu. Yawanci ba su fiye fitowa ba, su mutane kaɗan ne suka taɓa ganin su. Ga wannan sunan da ka ambata a yanzu. A sarakunan Janzadal ina ganin Hannibal ne kaɗai zai amsa goron gayyata ko da sun tura. Domin dai na ji Danizawa sun kafa sabuwar daula su ma a doron ƙasa ta huɗu, har sun mamaye daular Sisiya da wasu ɓangarori daga daular Rafiyawa wanda daman ba su da tsayayyen shugaba tun da Bihanzin ya tafi. Ban san yadda aka yi ma suka samu damar karya asirin da Ururu suka yi musu ba, har ma suka fito daga ƙarƙashin ƙasa. Ka san idan ba a yi da gaske ba sai sun ƙara kafa wata daular irin ta Dinis Hutu. Armad na jin haka ya rintse ido. Kusan laifinsa ne, duk da shi ma bai san yadda abin ya ƙare ba. Tun daga sanda ya bar mutanensa a fada ya bi Iluru bai san me ya faru ba. Ya kwashe duk abin da ya sani ya gaya wa Zaki. Take fuskar Zaki ta canza zuwa yanayi na jimami da kuma ɓacin rai. Shi yasa ban so aka baka waƙan makabarta ba. Kowace fasaha fa da ka gani Ahmad tana da amfani kuma tana da sharri. Iyakacin ƙarfin fasaha iyakacin sharrin da za ta iya haifarwa. Babu yadda za a yi ka haɗa mutum mutumi mai tunani wanda kuma ba shi da ƙayyadajjen lokacin mutuwa kuma ka ce matsala ba za ta faru ba, kai ma ka sani. Kana tunanin Aldama, kamar Aldama bai san yadda zai ƙara wa mutum mutuminsa tunani da shekaru ba, amma ya bar su a haka ya ƙi saboda sanin sharrin da zai faru ne. Kaga duk sanda ka samar da mutum mutumi to kamar ka samar da wata halitta ne. Mutum mutumin yana ƙara daɗewa, yana ƙara wayo. Dole za a kai lokacin da ba zai bi umarninka ba. Kai, dole za a kai lokacin da zai ji shi ma fa mutum ne kamar ka. Wataƙila ma ya fara tunanin kai ne na ƙarya ba shi ba ne. A hankali a hankali zai fara lissafin ma ya zai kashe ka. Wataƙila ma kai gwanda tun yanzu da Ayubu ya nuna maka kalarsa ya kuma bayyana maka halinsa kafin a je gaba lokacin da zai iya maka illa ta gaske. Dole ne ka kashe Ayubu. Idan ba haka ba ko zai zama mafi girman abokin gaba da kake da shi. Domin dai kaga duk wata fasaha da kake da ita zai iya koya. Yana da tunani irin naka. So ba lallai ka iya masa dabara ba. Yana da kuma izza irin taka. Bambancin ku da shi ba shi da yawa ba. Daga yau ina ganin kwata-kwata ma ka daina amfani da duk wata fasaha da take cikin waƙan makabarta har sai ka yi bincike akan yadda take da kuma asalinta da kuma sharrinta da kuma me zai je ya zo. Kuma idan zan samu ne, me zai hana kawai ka dogara da taka fasaha? Domin ba za ka taɓa sanin sharrin wata fasaha ba, dole sai ka yi amfani da ita. Ka ga dai ga wannan fasahar da ka yi amfani da ita ta Aldama abin da ta jawo. Ba da ban ka yi amfani da ita ba da yanzu babu zancen wani Ayubu. Daga nan dai Zaki dai ci gaba da faɗa akan Ayubu. Wai ma don me Ahmad zai sa masa sunan kakansa Ayubul Laisi Alwilbasi? Hakan bai dace ba, kuma dole a canza masa suna nan take. Bayan kai komo aka canza wa Ayubu suna zuwa Hamanu. Amma sai dai shi Ayubun bai ma san da wannan canjin sunan ba, saboda haka wannan dai kawai wani abu ne da Zaki diye wanda zai ba shi ɗan kwanciya hankali ya ɗan ji daɗi a ransa. Daga nan suka koma zance kan littafin takobi. Takobi ce kuma littafi. Littafin shine waƙan makabarta. Takobin kuma ita ce Saifu Albarzak kamar yadda kowa ya sani. Ka san Saifu Albarzak wata irin takobi ce fa, in ji Zaki. Ba ta da iyaka wajen abin da za ta iya yi, amma kuma za ta iya dakushewa a hannun ƙaramin mai izza. Zaki ya fara dogon bayani akan Saifu Albarzak. Wasu abubuwan ma Ahmad bai san su ba, a yanzu Zaki da yake ƙara bayyana masa su.
To anan za mu da aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.